Allah ka kawo mana mafita akan auren wannan yarinyar. Allah ba mu da yadda za mu yi. Allah kai za ka iya mana. Allah ka taimake mu don girman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Ki yi haƙuri, ki daina kuka. Da sanin Allah. Kowa ya dogara da Allah, Allah zai isa masa.
Allah, mun dogara da kai. Allah ka taimake mu akan auren wannan yarinya. Allah ka taimake mu dan albarkar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka fitar da mu wannan.
Dan Allah da Annabi Umma, ki haƙuri ki daina kuka. Insha Allah Ubangiji zai dubi lamarinmu. Kuma wannan addu'a ma da kika yi, in Allah yadda ba za ta faɗa ƙasa banza ba, Allah zai dube mu.
Da izinin Lahi Rabbi ta'ala muna yi wa Allah kyakkyawan zato. Kuma duk wanda ya dogara da shi to ya isar masa.
Allah ya nufa, Allah ya nufa, Allah ya kawo mana mafita, Allah ya kawo mana mafita. Amma abin
E Zaura, kai muke so ka fito, mutumin kirki wanda zai yi aiki na gaske a Kanon Dabo, matashi na matasa mu. E Zaura, kai muke so ka fito, mutumin kirki wanda zai yi aiki na
Wannan kayan fa?
Idan ka kwantar da hankalinka duk zan yi maka bayani. Da farko sunana Ɗahiru Mai Huddadu.
Da Huddadu?
Tabbas ni ne Ɗahiru Mai Huddadu.
An na yawan jin sunan a rediyo.
Gaskiya ne, ko da yaushe za ka iya ji na a gidajen rediyo ƙwarai kuwa. Da farko ba tare da ɓata lokaci ba, wannan saƙo da kake gani saƙo ne daga mai girma Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura. Ya ce a kawo maka wannan tare da naira miliyan 1 ga ta kashi, ya ce a kawo maka.
Ni in jiwa ko dai batan kai kai?
Ba batan kai ne ba, saboda labari da ya samu ana ta ɗaga bikin yarka, wanda an samu wannan labarin ne ta wajen wani daga wannan unguwa taku ya kai kuka. To shi kuma Excellency kullum kunnuwansa a buɗe suke zuwa zai taimakawa. Yana samun wannan labari ya yi umarnin gaggawa ce lalle lalle a zo a kawo maka wannan ɗauki tare da wannan kuɗi naira miliyan 1 da wannan kayan abinci saboda a samu a bikin wannan yarinya taka.
Allah ya saka da alheri. Wannan yaro abin da yake nema, Ubangiji Allah ka cika masa burinsa.
Ai ba kuka za ka yi ba, godiya za ka yi wa Allah da Allah Ubangiji ya bamu wannan bawan Allah mai tausayin talaka. Kullum AA Zaura kunnuwansa a buɗe suke, ya ji wa zai taimaka. To alhamdulillah da Allah Ubangiji ya azurta mu da wannan mutum mai tausayin talaka, mai jin kan talakawa. Ba abin da za mu yi wa Allah sai dai godiya da Allah ya azurta mu da irinsa. Idan za mu kwana a nan da ka ina faɗa maka alkhairan AA Zaura, gari zai waye ban gama faɗa maka alkhairansa ba. Wato AA Zaura gida-gida ne. Babban burinsa a kullum ta ina zai taimaki matasa, saboda matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Kullum ba shi da buri illa ya ga ta ina zai taimaki talaka, kuma ta ina zai tallafa wa matasa da sauran al'umma. Ina mai tabbatar maka idan Allah ya tabbatar da mai girma Excellency Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura a matsayin gwamnan Kano, ina mai tabbatar maka Kano sabuwa insha Allah, matashi na matasa.
Ubangiji Allah ka tabbatar mana da AA Zaura ya zama gwamnan Kano, Kano ta zama sabuwa. Allah.
Ba kuka za ka yi ba, a yi haƙuri kuma a gode wa Allah. Ga saƙon naka.
Wannan na wani.
Ai yanzu ma aka fara. Tun naka ne. Subhanallah, subhanallah. Ya haƙuri, ya haƙuri.
Wannan gudunmuwa ce daga Darakta Ismaila Khalil Ja'in Mahi a madadin Kannywood Celebrities for AA Zaura.
E Zaura, kai muke so ka fito, mutumin kirki wanda zai yi aiki na gaske a Kanon.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Ka je ka nemi sa'arka daidai da kai ya iska in yaso sai ka shiga da ita ɗakin ka koya mata karatu.
Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan ban baka 150 a ciki ba.
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Ka gani?
Allah matsiyaciya kawai.
Banda matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me ya zan.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan ustaz da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shedan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce kuma babu wani jin daɗi a ciki.
Ai, ja wa'azin nan wallahi ba zan tuba ba sai na yi shekara
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan dauri suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin Sarkin Fawa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa tukunna. Dan gidan da ne fa ni ma fa.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya ba da umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan Hada-Hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katatan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Gidan Hada-Hada, in ka tsaya a baya ai hada-hada.
Gidan hada-hada, kowa na hada-hada.